Yayin da aka tsaurara bincike a ƙasar Burkina Faso, bayanai na ƙara fitowa akan maƙudan miliyoyin kuɗaɗen da aka so a ba sojojin da suka so su kifar da gwamnatin Ibrahim Traore. Wannan labarai dai suna fitowa ne bayan tsaurara wani bincike inda aka ce an yi alkawali za a ba waɗannan sojojin miliyar 25 na kuɗin sefa idan suka kawar da gwamnatin Ibrahim Traore. Kamar yadda wata kafar yaɗa labarai ta rawaito a ƙasar Burkina Faso, inda ta ce an so a yi amfani da waɗannan sojojin ne wajen kawar da gwamnatin Ibrahim Traore ba tare da an ba su waɗannan miliyoyin kuɗi da aka musu alkawari ba. An ce za a tura musu waɗannan miliyoyin kuɗin ta cikin akawun ɗinsu na banki sai bayan sun kafar da gwamnatin Ibrahim Traore, sannan za a tura musu waɗannan maƙudan kuɗaɗe wanda aka musu alkawari. Ga dukkan alamu dai rahotanni suna cewa wannan juyin mulki da aka so a makafin Ibrahim Traore akwai sa hannun manyan ƙasashe na duniya, duba da irin manya-manyan kuɗaɗen da aka ma wa'annan sojojin alkawali, inda aka ce miliyar 25 na kuɗin sefa za a ba su bayan sun kawar da gwamnatin Ibrahim Traore. Wasu mutane da dama suka ce an so a yi amfani da wa'annan sojojin ne sai bayan sun kifar da wannan gwamnati, kuma ba za a tura musu kuɗaɗen ba, domin miliyar 25 ba ƙananan kuɗi ba ne. A yanzu haka dai ana ci gaba da bincike a ƙasar Burkina Faso akan waɗannan sojojin da aka kama domin dubawa ko akwai hannun wasu sojojin wanda suke son kifar da wannan gwamnatin. Duba da yadda aka ce sojojin da aka so a yi amfani da su sojoji ne na kusa da shugaban ƙasar Kaftin Ibrahim Traore aka so a yi amfani da su wajen kawar da wannan gwamnati. A yanzu haka dai bayanai na ci gaba da fitowa daga ƙasar Burkina Faso kin duba da irin yadda ake ƙoƙarin kawar da wannan gwamnati ta Ibrahim Traore, inda wasu da dama suke cewa a yanzu bayan kama mulkin gwamnatin Ibrahim Traore an so a kafar da mulkin shi har sau 19, wannan karan ne na 20, kuma duba da al'amarin dukkaninsu ana so a yi amfani da sojoji ne na kusa da Ibrahim Traore, inda mutane da dama suke sa ayar tambaya, shin me yasa ake son kawar da gwamnatin Ibrahim Traore? Mun binciko muku dalilai da dama wanda yasa ake so a kawar da gwamnatin Ibrahim Traore. Mafi yawancin dai duk ƙoƙarin juyin mulki da ake ma Kaftin Ibrahim Traore, idan aka tsaurara bincike ana ganowa akwai sa hannun manya-manyan ƙasashe wanda ba sa son ci gaban ƙasashen Afirka. Duba da a yanzu cikin ƙasashen Afirka babu wani shugaban ƙasa wanda ya samu goyon bayan kamar Kaftin Ibrahim Traore, domin ya samu goyon bayan 'yan ƙasar shi 100%, domin suna nuna mai suna son shi, kuma shi ma yana musu abin da suke buƙata domin kawo sauye-sauye a cikin ƙasashen Afirka. Kamar yadda Kaftin Ibrahim Traore yake ƙoƙarin sauya ƙasar Burkina Faso, haka yake fatan sauya ƙasashen Afirka. To manya-manyan ƙasashe na duniya, idan ƙasashen Afirka suka nemi ci gaba, to su kan ba za ta gyara su ba. A cikin wani rahoto da wani babban gidan jarida ya rawaito na ƙasar Burkina Faso, inda ya ce ana zargin wasu manya-manyan mutane wanda suke ƙasar Faransa a zaune wajen sa hannu wajen son kawar da gwamnatin Ibrahim Traore. Mutane da dama daga ƙasashen duniya suna sa ayar tambaya, inda suke cewa shin wasu waɗannan mutanen da suke son kawar da gwamnatin Ibrahim Traore menene suke so? Amma ba ci gaban ƙasar Burkina Faso ba ne suke fata, a'a, suna so su kawar da wannan gwamnatin ne ta Ibrahim Traore domin wata manufarsu. Inda mutane da dama suke cewa in dai ci gaba suke buƙata a ƙasar Burkina Faso, ya kamata a ce sun haƙura da irin aikin da Ibrahim Traore yake gudanarwa a cikin faɗin ƙasar Burkina Faso wajen gina kamfanoni da manya-manyan masana'antu da samar ma matasa aiki a cikin ƙasar Burkina Faso ɗin. Amma wasu da dama sun koma ɓangare guda suna so sai an kawar da gwamnatin Ibrahim Traore. To daman mutane da dama sun san wannan Kaftin Ibrahim Traore ba za a so daɗewa akan mulkin shi ba, duba da yadda yake so ya kawo sauyi a cikin ƙasar Burkina Faso. Abinda mutane da dama ma ba su sani ba, Kaftin Ibrahim Traore lokacin da ya kama mulki ya ce ba ya zo ba ne ba ya zauna dindindin, ya zo ne domin ya daidaita ƙasar Burkina Faso, ya koma aikinsa, ya ba wani ya ci gaba da aikin. Har yanzu yana kan wannan aiki. Wannan takurawa ma 'yan ƙasar Burkina Faso ne suka nuna ba su yarda ba, suna goyon bayan ya ci gaba da aikinsa a ƙasar Burkina Faso kuma ya ci gaba da tsayawa a matsayinsa na shugaban ƙasar Burkina Faso. Inda wasu suke cewa su suna masu ya dawo mulkin siyasa ya aje takarar shi, kuma sun san zai ci zaɓe kamar yadda shugaban ƙasar Gabon ya yi a matsayinsa na soja, ya aje kakin shi na soja ya shiga siyasa, aka tsaye da takara, aka yi zaɓe, Kuma shi ya ci zaɓe, suna fatan Kaftin Ibrahim Traore ma ya yi haka. Amma shi Ibrahim Traore a nashi ra'ayi baya da ra'ayin shiga siyasa, amma 'yan ƙasan ne suke neman sa mishi wannan ra'ayi. Shin ya kuke gani dangane da wannan ra'ayi na 'yan ƙasar Burkina Faso? Za ku iya gaya mana ra'ayinku a commentaire, kuma za ku iya gaya mana dangane da wannan dambarwa da take tasowa na kowane lokaci na ana so a kifar da gwamnatin Ibrahim Traore a ƙasar Burkina Faso. Sai mun ji ra'ayinku a commentaire. Kada ku manta, idan yau ne ka fara zuwa wannan channel ta mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗora sabon shiri za ka same shi. Sai mun game a wani bidiyo na gaba.